Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na yau zai bayani ne, ko in ce zai nuna maka yadda zaka canza rubutu wayarka gaba ɗaya har cikin parameter waya. Akwai waɗansu application ne da mutane suke amfani da su, bayan kuma na kawo bidiyo da dama dangance da cewa duk wani application da zaka yi amfani da shi, to ya kamata ka yi bincike shin wayarka ba za ta iya baka damar ka yi wannan abin da application zai baka damar ka yi ba. Misali, kamar ɓangaren canza rubutun, za ka ga waɗansu suna ɗauko application suna sakawa saboda canza rubutu, can rubutu ya kasance yana da wata couleur ko kuma wani design da dai sauransu, bayan kuma waya tana tahowa da abinta ainihi cikin parameter ɗinta. Insha Allah cikin wannan bidiyo zan nuna maka yadda za ka canza kowane irin kalar rubutunka, kuma bai kasance kawai sai rubutu na wurin SMS ba. Misali, za ka ga wani rubutun da za a baka damar ka canza, ko kuma in ce application zai baka damar ka canza rubutu ne kawai wajen iya wajen WhatsApp inda za ka shiga. For example, misali idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, zai baka dama idan ka rubuta, to abu na wanda zai kasancewa rubutunka zai canza kala. To bayan kuma kana shiga cikin parameter za ka iske ba haka ba ne ba. To wannan bidiyo insha Allah idan ka kalle shi daga farko har ƙarshe zai nuna maka har cikin parameter ɗinka, kamar yadda kuke gani za ka canza rubutu. To yanzu ku kalli wannan rubutu da yadda tsarin wannan rubutu yake, sannan kuma zan shiga in canza kala wanda nake so in hauda shi. Daga farko abin da za ka yi shine za ka shiga cikin, za ka danna wayarka kamar haka. Misali, zai nuno maka wannan zaɓuka guda uku wanda za ka canza hoto da sauransu dai. Kana taɓa wannan alamun hoto zai ɗauke kai ka inda za ka canza hoto na wayarka kenan. Yana kanka inda za ka canza hoton wayarka, za ka duba daga nan ƙasa ga waɗansu zaɓuka ga su nan. To wannan ɓangare shine zai baka dama yadda za ka na ainihin waya wanda taka zauwa da su. Sannan kuma na wannan ɓangare wajen P ɗin nan zai baka dama shi kuma waɗansu da dama waɗanda suke suna aiki da connection suna télécharger kai tsaye misali. To za mu fara da na ɓangaren connection. Misali, kana taɓa wannan wuri za ka ga ga sunan sun zo kala kala, ga sunan ka gani, sai ka zaɓi wanda kake da buƙatar ka saka. Kuma duk wanda ka zaɓa wannan wuri wai zai tafi ne har cikin parameter, ba wai kawai wajen rubuta message da dai sauransu ba, zai kasance ko ina da ko ina yana cikin parameter ɗinka. Misali, kamar wannan rubutu, bayan ka ga ya maka kyau sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi duka zai kawo maka tsarurruka na yanayin ɓangaren su kenan, ga sunan kala kala. Kun ga? Ga sunan rubutu kala kala, za ka dibi iya wanda kake da buƙatar shiga sai ka shiga ka ɗauko shi. Misali kun gani? To bari mu shiga cikin na wannan ɓangare shi ma mu ɗan nuna kaɗan kaɗan daga cikin shi. Misali wannan shi ma bayan ka taɓa shi kamar haka zai kawo maka shi ma wani kundi daban inda za ka shiga ka zaɓo duk wanda kake da buƙatar ka canza. To ina so yanzu zan canza wani mai couleur saboda wancan baya da couleur wanda na saka kenan. Idan na saka mai couleur zai kasance ya yi different sosai sosai wanda mutane za su fahimta. Misali kamar yadda kuke gani, in kana da buƙatar mai couleur mai wasu adandami ko wani abu makamancin haka, ga sunan. Sai ka zaɓi iya wanda kake so, wanda ka ga ya birge ka misali za ka ɗauko shi ka saka ma wayarka. Misali kamar wannan gashi, kun ga? To ba zan saka wannan ba dai. Yanzu misali bari mu ga wannan. Idan ka taɓa shi daga farko zai gwada télécharger, sannan zai nuno maka zaɓi. Misali idan ka shiga wannan wuri zai nuno maka iya yadda yanayin rubutunka zai zama kenan. Idan ka ga yanayin rubutunka ya ma haka sai ka ɗauke shi. Idan kuma ka ga bai ma ba za ka iya ka canza ka ɗauki wani. Ga sunan dai kala kala, sai wanda ka ga ya maka sannan za ka iya ɗauka shi ka yi amfani da shi. To wajen hauda shi sai an lura da kyau saboda ba wai nemo shi ba, wajen hauda shi yana da waɗansu abubuwa daban daban. Misali idan za ka hauda shi dole waya za ta mutu sannan ta tashi. To yanzu bayan na zaɓa, kun ga wanda na zaɓa, sannan kuma zan ci gaba da haudawa. Kasancewa ba da kamera nake amfani ba, za ku ga waya ta ɗauke. Daga baya zan dawo sai in nuna muku cewa wanda aka hauda kenan misali. Amma ina so in zaɓi wanda zan zaɓawa tare da ku da kafin na kai wajen da zan hauda shi kenan.
Misali, kun ga wannan yadda yake, gashi. To, wannan rubutu dai bai gamshe ni ba. Za ka iya zaɓar wanda ka ga ya ma sai ka saka shi ka yi amfani da shi. Misali, zan ɗauki wannan rubutu saboda ana gwada na, idan ma bai min ba daga baya zan iya canza. Yanzu kun ga yadda yake, yadda tsarin rubutu yake ba. To, yanzu wannan rubutu shi nake so, me ya kamata yi? Sai in danna wannan alamar flash ɗin nan. Kana danna ta zai kamar yana télécharger kaɗan. Za ka ga wayarka za ta mutu. Bayan ta tashi, to za ka iske duk wannan rubutu ya riga da ta hauda maka shi cikin parameter kamar yadda kuke gani. Sai ka danna wannan ɓangare. Kana danna za ta gaya maka cewa wayar za ta mutu. For example, misali idan ka yi haka. Yauwa, kun ga idan ka kalli bidiyo wancan da wannan da na waya ta riga da ta mutu ta tashi yanzu, za ka ga bambancin rubutu ga yanan wanda aka hauda kenan. Za ka ga ba ɗaya ba ne ba da wannan. Saboda haka na aza hoto, na aza abun nan mai couleur, ka gani, za ka ga cewa yana da difference sosai sosai tsakanin wannan da kuma wancan da aka hauda daga farko. Za ka ga suna da difference. To, duk wanda ka gani wanda kake da kana da buƙatar haudawa haka za ka dibo shi sai ka hauda iya wanda kake da buƙatar haudawa, kawai zai ci gaba da aiki. Misali, gashi kamar yadda kuke gani, za ka ga rubutu yana da couleur couleur kuma.